Wannan babban kuskure. Misali, kamar a misalar gado, mutum sai mahaifinsa sai yi wasiya ta kuskure, ya ce yi wasiya ga mai gado. Sai shi to ai wasiya ga mai gado babu ita a shari'ar musulunci. Annabi ya hana, ya ce in dai mutum zai yi gado to ba za a yi masa wasiya kuma a ce bayan gadon a bashi wani abu ba. Misali, mutum ya ce yana da 'ya guda biyu, ya ce in ya mutu ɗana wane a ɗauki wani abu a bashi. Bayan ya mutu sai ga ai zai yi gado, ba za a bashi ba. Ko kuma ya ce matansa guda biyu, ya ce in ya mutu abu kaza nasa a bawa amarya ko a bawa uwar gida. Ana yi sai ce ina, ai tunda za su yi gado babu wannan. Ko kuma a shari'ar musulunci dukiyarka dama asali dukiyar Allah ce. Ya ce in za yana kana da wata dama kana iya yin wasiya, amma kada ya haura ɗaya bisa uku. To mutum sai ya wasiya kan cewa in ya mutu gidansa ya ba wa wani. Da aka zo da ɓangaren sai ga ai wannan wasiyar ta haura ɗaya bisa uku na gadansa, domin sai an fitar da abubuwan da Allah ya ce a fitar, an fitar da bashi, an kuma yi masa hidindimu da sauransu. To abin da ya ragowa, in aka ga wannan abin da ya bashi ya haura ɗaya bisa uku, a'a, sai an dawo da shi ɗaya bisa uku. To irin waɗannan wasiya ɗin, shi a wajen bature duk wasiya a zartar da ita, duk wasiya a zartar da ita, ba ruwansu da wannan ƙa'ida. To sai mutum ya ce, ya ce a to an zo za a yi rabon gado, aka ce a ga abin da manzon Allah ya ce. A sai daga shi a kai su abin nan, kai su abin nan, kai su abin nan, magistrate court. A magistrate court su wannan suna tunda dokar bature shi za a duba will, wasiya ko ce iri ce, ko wanda zai mutu cewa duk dukiyarsa a bawa kare, ko shi za a bawa.
Karen zaba?
A ƙwarai kuwa, ai ba su da hankali. To saboda haka ita ko shari'a musulunci ko abin da yake nema shine ba a son cutarwa. Bayan ba a son cutarwa, kuma shi musulunci yana kula da haƙƙin 'ya'yanka da danginka. Shi yasa Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya rashin lafiya, ya ce, "Ya Rasulullah, ina da dukiya da yawa. In na mutu, dukiya ta a ɗauka ai kaza, ai aikin addinin musulunci." Sai mutum ce, "A'a, ai ina da ya." Sai ce, "Ai ka bar 'ya'yanka da abin da za su yi riƙe kansu, ya fi ka bar su talakawa suna zuwa suna roƙon mutane." Kaga hankali. Kaga hankali. To shi ke, "Ya Rasulullah, to rabin dukiya ta na ban maka a hukun a yi a tafi da harkar addini." Sai ce, "A'a, ai yayi yawa." Yake ka bar 'ya'yanka a cikin wadata, ya fi ka bar su a cikin talauci. Yadda kana da dukiya a bawai 'ya'ya mana. Kaga hankali na shari'a. Sai ce to a ba su, ya ce to ɗaya bisa uku. Yace to eh, ɗaya bisa uku ya yi, ɗaya bisa uku ma akwai yawa, amma shi wannan aka ba. Ma'ana kenan 'yarsa sai ta sami biyu bisa uku, sannan shi ɗaya bisa uku shi ne za a ɗauka a harkar addini da ita. Wannan shi ne musulunci. Kaga Abu Talha kuma da ya zo shi kuma da ransa, ya ce, "Ya Rasulullah, na ji Allah ya ce mutum ba zai samu kusan, ba zai samu yardar Allah ba da kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya ciyar da abin da yake ya so. To gona ta ta dabinai, kowa ya san ta a Madina. Ita ce abin da na fi so. Na bayar da ita ga Allah, ga Allah kawai a ba mutane." Manzo Allah ya ce yayi kyau, amma ka bayar da ita ga ƴan uwanka. Tunda ƴan uwansa akwai ƴan uwansa mabukata. Yace bayar da ita ga danginka, danginka saboda su ka rage wa danginka zafin talauci. To kaga da yake hankali.
Gaske.
To amma shi wai sai a ce wai will, mutum ya mutu, ga matarsa, ga babarsa, ga babansa, ga ƴarsa, ga ƴaƴansa, amma ya ce a'a, wai in ya Ko mace tana rigima da mijinta ko mai saki da sauransu, sai a ce a ai in dai shari'ar musulunci ba za a yi miki sakin ba sai akwai dalilai, ki je magistrate court. Kawai ki ce ba kya son sa, sai abin nan. Ma'ana sai ta ƙi hukuncin Allah sai ta mutu. To kaga wannan ai wannan ba daidai ba ne. Me ya guje wa wancan? Wancan za a yi masa qala Allahu qala Rasulullahi. Wancan kuma ba za a yi masa qala Allah. To tunda a can zai fi samun daidai sai ya je can. Idan kuwa kotun bature yana ganin ba zai samu dama ba, amma ta musulunci zai samu dama, ce a akwai mun ta musulunci, ma'ana ina zan samu dama, to ba daidai ba ne ba. Idan dai kotun musulunci tana da hurumin jin wannan ƙara kuma a yi maka akan shari'a musulunci, to can za ka je. Inda ba za ka je can ba sai abin da aka ce ba ta da hurumi, kamar magana matsalolin rikicin filaye, rikicin menene, to sai ka je gurin nan ba ta da hurumi, sai ka je gurin mai hurumi. Amma in dai nan tana da hurumi kuma za ka ƙala Allah, to can za ka je. Allahumma sai dai idan can ɗin misali kana da yaƙinin ba cutar ka za a yi ba, ƙala Allah ƙala Rasulullah za a yi maka ba. Kamar yadda yake wanda ke kada mu ɗauko rikicin shari'a. Kamar da aka ba mu labari, lokacin da can wai sanda ana rigimar wai ne da NEPU da PC ko NPC ko ake cewa. Aka ce a wannan lokacin to za a ga mutum tunda a sannan kotunan shari'a suna ƙarƙashin sarakuna. Su ma sarakuna kuma 'yan jam'iyyar NPC ce. Saboda haka idan aka kama ɗan NEPU aka kai shi wannan kotun, to nan zai ci kayan rigarsa. To saboda haka in an kama ɗan NEPU an ce ya sunanka, sai ce Jacob. Saboda wai kada a kai shi kotun da, saboda in ya ga zai je hannun sarakuna wanda aka kai wajen bature. To kaga wannan ba shari'a Allah ya gudanarwa ba. A gane me ya gudanarwa? Zalunci, siyasa ya gudanarwa. Tunda shi ɗan NEPU ne, su kuma haka dai aka ba mu labari. Haka dai aka ba mu labari. To haka in haka ne, kaga mutum ya ce a shi ya je kotun bature. Kaga nan ai ba hukuncin Allah ya gudanarwa ba ko? Me ya gudanarwa? Zalunci ya gudanarwa. To in mutum ya gudanarwa zalunci, kaga wannan ba za ka ce ya gudanarwa Allah. Amma mutum kawai ya ce baya son hukuncin Allah, to kaga wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya gane da mu.
Amin.
Ya ce, wa in yakun lahum al-haqqu ya, to sai ga tambaya Allah ya ce, me yasa wai suke gudun hukuncin Allah ne? Sai Allah ce, na ɗaya, a fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya ne? Ma'ana akwai munafunci ne a cikin zuciyarsu, shine rashin lafiya. Da ba sa so su kai hukuncin su abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, dai kenan. Am irtabu, a'a, ko suna kokonto ne a cikin annabcin manzon Allah. Suna ga cewa wannan ba Allah da ya halicce su ne ya turo shi ba, ya turo su ba. Allah da ya halicce ka, Allah da yake sama da ƙasa ya halicce ka, yake da iko wanda ranka take hannunsa, arzikinka yake hannunsa, komai Allah yana, to sai ga annabinsa nan, kana kokonto wannan ba annabin da Allah ya aiko ba ne ba. Wannan ɗaya kenan. Am yakhafuna, to ga na uku. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Ko a'a suna tsoron cewa Allah da manzan Allah za su zalunce su. Am yakhafuna, ko suna tsoron an yahifa Allah, kada Allah ya zalunce su, wa rasuluhu, kada manzan Allah ya zalunce su. A cikin ukun nan wanne ne fatsarin ku? Shin zuciyarsu akwai rashin lafiya ne? Shine ma'ana rashin imani kenan. Kaga matsala kenan. Ko na biyu, ko suna kokonto ne cewa wannan ba Rasulullahi ba ne ba. Kaji na biyu kenan ko? Ko suna ƙoƙarin ganin cewa a'a, ai Allah da manzan Allah za su cuce mu. Ita ukun nan wanne kuka ɗauka? A gani? To shi na Allah yake cewa a cikin kuma duk mutumin da ya gujewa hukuncin Allah baya wuce wannan guda uku. In ma zuciyarsa akwai rashin lafiya, ma'ana babu imani.
In ma kuma yana kokonto cewa mai hukuncin nan ba na Allah ba ne ba, ko kuma yana ganin kai can zalunci za a yi mun, can ne za a yi mun adalci, kamar misalin da na baya. To wane ne a ciki? Wannan idan aka yi maka hukunci na Allah, shikenan an gama. Amma duk hukuncin da aka yi maka ba na Allah ba, kasan za a sake wani hukunci. Ai za a sake shi. Za a sake shi. Amma in aka yi maka hukunci na Allah, ko bulala aka yi maka kan hukuncin Allah, to wannan bulala ta zama tsarki gare ka. Ka tsarkaka. Amma ko in ba hukuncin Allah ba ne ba, wasan yara aka yi, Allah zai nasa. To ba gwanda a tsarkake ka a duniya ba? Ba gwanda a yi maka abin da Allah zai sa maka albarka ba? To shi na ɗora su ce bal, Allah ce ba haka nan ba. Ulaika humuz zalimun. Wannan kawai.